Zalunci ina zai kai mu? Eh, na gan kayi bidiyo, kayi tagging 'yan fim, kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye, Isa A Isa? Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa, ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da 'ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni na yi abin da na saba ma addini na, which I have never expected wai haka zai faru da ni, Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne a zalimi. Idan baka tuba ba, ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what you have never expect. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready. Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu za ka tafi daga kai sai halinka, idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa A Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwali ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya ƙyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakkin matan nan ba zai
Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, mai magana Isa ya Isa. Masoyana maza da mata, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ina mai ƙara baku haƙuri a kasancewa yanayin da na tsinci kaina kwanakin baya. Ina yin wasu abubuwa na rashin tarbiyya, ina yin wasu abubuwa wanda ya saɓa wa addininmu a bisa dalilin rashin samun kaina a da na yi a yanayin da ban taɓa tsinta ba. So jama'a, na yi waɗannan abubuwan ne a bisa kaucewar hankali, kuma kowa zai iya tsintar kansa a na yanayin da na tsinci kaina. Amma alhamdulillah ala kulli halin, kullum addu'ar iyaye tana bin mu da 'yan uwa da abokan arziki. Ina mai baku haƙuri waɗanda na bakantawa na ki ɗaukan shawararsu. Na gode, Allah ya bar zumunci.